Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Masu sauraro alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji Anti Jamila da Goggo suna shirya Amira a cikin likkafanin da Hindu ta karɓo a hannun Yaya Muhammad. Yanzu kwa za mu ci gaba da yardan Allah. Abu Sadiq da Yaya Muhammad suka shigo tare da ɗaga tabarman da gawar ke kai suka ɗora a kan makara, sannan suka rufe ta da wani yadi na atamfa wanda ya kasance ya rufe hasken likkafanin da ke jikinta, wanda hakan ya yi daidai da shigowar su Aminullah da kuma Hashim don su taimaka musu wajen ɗaukar gawar. Kamar daga sama suka ji ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Da wani mugun sauri gaba ɗayansu suka juyo, idanunsu na bisa kanta, wanda hakan ya yi daidai da fara motsawar da ƙafarta na dama ke yi cikin wani irin yanayi. Da hanzari gaba ɗayansu zaratan mazan suka yaye zanin atamfar da ya musu hijabi da ita duk a lokaci guda. Dakatar da su Gwaggo ta yi da sauri lokacin da ta ga sun kwance saman ɗaurin likkafanin ta kanta sabida gudun kar a yi abun kunya. Idanunta na bisa kansu ta ce, "Ku je waje gaba ɗayanku, za mu duba mu gani da kanmu, in ya so sai mu sanar da ku halin da ake ciki tun kafin wani ma ya ji halin da ake ciki ɗin." Narai-narai Hashim ya da idanu lokaci guda kuma hawaye ya fara zubo masa, sannan ya ce, "Amma Gwaggo, me yasa za mu fita tunda dai har bata mutu ba?" Hashim, "Sabida bai kamata ku ga tsiraicinta ba, shine kawai manufar Gwaggo." Anti Hindu ta bashi wannan amsar a taƙaice. Fita suka yi gaba ɗayansu ba tare da sun sake cewa komai ba. A falon suka ci karo da su Ahmad tare da Alhaji Shu'aibu sai kuma Suleiman suna tsaye carko-carko suna jiran a fito da gawar don su kai ta makwancinta na gaskiya. Amma kuma sai suka ji saɓanin hakan a tare da Abu Sadiq ɗin. Tambayoyi suka dinga jera musu, amma kuma kaf cikinsu aka rasa wanda zai ba su amsar tambayar. Don haka kawai suka zuba musu idanu suna kallon su. Kwance ɗaurin da aka yi mata Goggo da Anti Jamila suka yi cikin sauri tare da yaye likkafanin daga jikinta. Dafa saitin ƙirjinta Goggo ta yi, nan take ta ji alamar zuciyarta na harbawa. Hannunta Anti Jamila ta kai saitin hancinta tare da zare audugar da aka toshe hancin da ita. Nan take kuwa Amira ta sake sauke wata nannauyar ajiyar zuciya mai ƙarfi a karo na biyu. Hamdala suka yi ga Allah gaba ɗayansu tare da jera masa kirari bisa wannan al'amarin da ya faru mai kama da almara. Nan suka sake jinjina buwayar Ubangiji gami da ƙara kaɗaita shi, sannan suka ƙara sanyawa a ransu cewa lallai Allah mai hikima ne akan komai nasa, haka kuma duk abin da ya zartar a mulkinsa to fa tabbatacce ne. Miƙewa Anti Hindu ta yi cike da farin ciki ta fita daga ɗakin tana faɗin, "Bata mutu ba, wallahi bata mutu ba, bata mutu ba, tana numfashi." Gaba ɗaya matan da ke falon miƙewa suka yi suna binta da kallon taɓaɓɓiya, don a zatansu zafin mutuwar ne yake neman ya taɓa mata ƙwaƙwalwa. Sai da Gwaggo ta fito tana ƙara ba su tabbaci akan maganar Anti Hindun, sannan gaba ɗayansu suka ɗauki kabbara suna nuna kaɗaitar Allah ta hanyar yin godiya a gare shi. Addu'ar samun lafiya al'ummar da ke falon suka dinga yi mata, sannan suka dinga fita don komawa gidajensu. Fitowa su Hashim suka yi farfajiyar gidan.
Suna masu sanar da jama'ar da suka taru sabida jana'izar abin da ke faruwa. Kafin ka ce me, tuni mazan sun watse, ya rage sai isu-isu, babu wani bare a cikinsu. Sosai Abba ya farin ciki da farkawa Amira, saboda har ga Allah yana jin cewar bai yi mata adalci ba a matsayinsa na madadin mahaifinta. Ko babu komai ba zai so ta mutu da baƙin cikinsa da kuma na ɗansa a ranta ba. Daga yanayin yadda take magana a lokacin da suka taru a falonsa, ya fahimci zallar gaskiya ƙarara a maganarta, amma sam hakan bai sa ya ƙwatar mata haƙƙinta a kan ɗansa da mahaifiyarsa ba. Wata siririyar ƙwalla ce ta zubo daga idanun Abba a lokacin da mahaifin Amira ya faɗo masa a rai. Tabbas bai kyauta wa ɗiyar ɗan uwansa ba, tunda har ya kasance tamkar lusari a gaban matar da yake aure kuma take juya shi yanda ta ga dama. Tabbas ya sani sanin kansa ko giyar wake ya sha a halin yanzu ba zai taɓa iya dakatar da Hajiya akan wasu abubuwan ba, sabida yanda zuciyarsa ke masifar shayinta wanda ya rasa dalilin haka. Abba na zaune yana aikin tunani, wata danƙarerriyar Range Rover baƙa wuluk ta sanyo kai cikin harabar gidan. Gaba ɗayan gilashin motar a lulluɓe suke da tinted, wanda ya ƙara fito da zallar duhu da sheƙin da motar ke yi. Kaftin Hamid Malumfashi ne ya fito sanye cikin wata dakakkiyar shadda sky blue, an yi mata ɗinkin jamfa, kansa babu ko hula da yake ba ma'abocin son hula ba ne. Sosai kayan ya bi jikinsa, wanda hakan ya bayyana cikar zatinsa da kuma yanayin murɗewar jikinsa. Kai da kallon yanayin fuskarsa za ka fahimci baya cikin yanayi mai daɗi, saboda fuskarsa ta nuna haka. A hankali yake takawa har ya ƙaraso ɗaya ɓangaren motar tare da buɗe murfin motar na gaba. Suhana ce zaune sai kuka take tamkar ranta zai fita, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ba ta cikin hayyacinta. A hankali ya dafa kafaɗunta ya sauko da ita, lokaci guda kuma ya rage sautin muryarsa ya ce, "Lil, ki yi haƙuri mana, ki daina kukan nan haka nan please. Kanki fa zai iya yin ciwo," ya faɗa tare da sauko da ita daga motar, har wani lumshewa idanunta ke yi saboda irin jirin da ke ɗaukarta, saboda tashin hankalin da take ciki. Da ƙyar take iya buɗe idanunta saboda tsabar ciwon kan da ke cinta, still ta ƙi daina kukan da take yi, saboda ba ta jin kuka kaɗai ya isa ya ɗauke mata kewa Amira. Kamar an ce ta waiga, aiko idanunta suka sauka akan na Ahmad yana takowa daga cikin gida zai nufi inda wasu matasa ke tsaye, da alama friends ɗinsa ne. Da wani irin ƙarfi ta fusge hannunta daga riƙon da Hamid ya yi mata, ta nufi Ahmad da wani masifaffen gudu, ta danƙi wuyan rigarsa tana ihu kamar mahaukaciya. Lokaci guda ta zare biron da ke maƙale a aljihunsa ta caka masa a saitin zuciyarsa. Sosai Suhana ke caka masa biron tana kuka tana faɗin, "I will kill you, Ahmad, with my own hand wallahi, because you are the one that killed my best friend sister Amira. Don haka kai ma yau sai na kashe ka, in ya so a kai ku a binne ku tare, azzalumi." Da hanzari Hamid ya ƙaraso gurin ya riƙe hannunta wanda take riƙe da biron, shi kuwa Ahmad sabida takaici da baƙin ciki ya ma kasa magana. Da ƙarfin tsiya Hamid ya fusge ta daga jikinsa, sai ihu take tana ita ya bar ta kawai ta kashe maci amana. A fusace Ahmad ya yi kanta da nufin ya zabge ta da mari, Kaftin ya yi hanzari riƙe hannunsa yana bin sa da wani irin kallo saboda yanda yunƙurin Ahmad ɗin ya bashi haushi. Sakin hannu Hamid ya yi, sannan ya ƙirƙiri wani muskilin murmushi ya ce, "Haba gaye, baka ga ita ɗin yarinya ba ce, a hakan kuma mace? Ya kamata ka koyi adana fushinka Malam Ahmad, ya zama akan maza kawai 'yan uwanka zaka dinga bayyana mazantakarka, ba wai akan mace mace ba. Shine ka cika namijin gaske." Hamid ya faɗi hakan yana jan hannun Suhana daga gurin. Sai a lokacin ya lura da Abba wanda ke kallon su daga ɗan nesa da su kaɗan. Ƙarasawa suka yi inda Abba ke zaune cike da girmamawa Kaftin ya ce, "Ina yini?" Da sakin fuska Abba ya ce, "Ina gajiya yaro, ya gida?" Kaftin ya ce, "Alhamdulillah, lafiya ƙalau, ya kuma ƙarin haƙuri?" Shiru Abba ya ɗan yi sannan ya ce, "Haƙuri alhamdulillahi.
Yaro, sai dai yanda muka yi zaton al'amarin duk ba haka ba ne ba, ashe doguwar suma yarinyar ta yi. Bata mutu ba ka ce, Abba? Kaftin ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushin jin daɗin jawabin da Abban ya yi. Ɗaga masa kai Abba ya yi, shi ma yana murmushi tare da bashi tabbaci akan maganar, ya ce, "Eh yaro, ka ga al'amarin Allah ko?" Wata doguwar ajiyar zuciya Suhana ta saki lokaci guda, kuma ta ɗaga hannayenta sama tana hawaye ta shiga jerawa Allah kirari. Sannan ta ƙara da cewa, "Alhamdulillah Allah, Allah na gode maka bisa wannan gagarumin ni'imar da ka yi mana. Wataƙila ka ga cewar ba zan iya jurar rashin ta ba ne ba yasa ka canza lamarin don ka nuna izzarka da kuma ƙarfin buwayarka. Tsarki da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, ka ƙara manzon ka tsira da aminci. Sannan kuma ka ba wa Amira lafiya, ka sa ciwon da ta yi ya zama kafara a gare ta." Sannan ta mai da kallonta ga yaya kaftin ta ce, "Dama na faɗa maka yaya, Allah ba zai ɗauke min Amira yanzu ba. Na san bai haɗa mu don ya raba mu da juna nan kusa ba," ta faɗa tana zubar da wani sabon hawaye. Miƙewa suka yi tare da yi ma Abba sallama suka nufi side ɗin Anty Jamila. Tsayawa kaftin ya yi a bakin compound ɗin. Sannan ya kalli Suhana ya ce, "Ki shiga ki sanar da su, idan sun amince sai na shigo. Ko ma dai bari ba sai in faɗa ba sai ko ma dai bari ba sai kin faɗa ba musu ba, zan jira ki kawai a nan," ya faɗa yana ƙoƙarin juyawa. Da sauri ta riƙe hannunsa ta ce, "Please ya kaftin, don Allah ka jira na faɗa musu sai ka shiga mu ga jikin nata tare, don Allah. Tsira jikin nata tare, don Allah." Tsira mata ido yayi yana kallon ta tare da mamakin yadda aka yi shakuwar Suhana da Amira ta yi tsanani haka. A iya sanin da yi wa Suhana, ba ta da ƙawazucin ƙawaye irin haka, amma wai yau ita ce take wannan abin duk akan wata ƙawa. "Please yaya," Suhana ta katse masa tunani ta hanyar faɗar haka. Murmushi ya sakin mata sannan ya ce, "Tom na ji, shiga ki faɗa musu sai na shigo ɗin." Da sauri ta wuce shi zuwa cikin gidan. A falo ta same su gaba ɗayansu suna zaune, sai kuma Amira wadda ke sanye cikin wata riga mara nauyi an kwantar da ita akan wata doguwar katifa a falon, hannunta sanye cikin na Asimi. Da gudu Suhana ta ƙarasa falon saboda farin ciki, sai da ta zo tsakiyar falon ta yi sallama tare da zama bisa gefen katifar tana kiran sunan Amira. Gaba ɗaya idanunta sama suke kallo saboda tsabar yadda take jin jiki. Kuka ne ya taso wa Suhana, amma kai da shi saboda ba ta so ta zama silar bayyana raunin da ke tare da mutanen da ke cikin falon. Jikinta a mace ta kalli Anti Jamila wadda ke zaune daga gefen Gwaggo ta ce, "Anti, yaya kaftin yana waje ya ce na faɗa muku wai zai shigo ya duba ta." Gwaggo ce ta kalle ta sannan ta ce, "Ba damuwa, ki ce ya shigo mana Suhana." Miƙewa ta yi ta fice daga falon tana share hawayen da ke zubo mata. Har ta kai inda kaftin ɗin ke tsaye ta ce, "Yaya, an ce wai ka shigo." Bin bayanta kawai yake yi, still zuciyarsa na a zalzalarsa akan son sanin menene silar faɗawarta cikin wannan ciwon. A haka har suka isa cikin falon, da sallama ya shiga tare da tambayar su ya mai jiki. Da kulawa suka amsa masa. Nan Abu Sadiq ya shigo falon yana faɗin, "Ku fara shiri, za mu koma asibiti da ita yanzun nan," ya faɗa yana kallon Anti Jamila. Gaba ɗayansu a hanzarce suke komai saboda gudun kar su rasa ta. Kallon kawai Hamid ke yi ba tare da ya samu zarafin furta ko da kalma ɗaya ba. Wani irin numfashi Amira take yi mai matuƙar ban tausayi, gaba ɗaya ba ta iya jan numfashin ta hanyar da ta dace. A gaggauce Hamid ya ƙarasa gare ta ba tare da kowa ya lura da hakan ba. Hannunsa ya sa ya ɗago ta ta yadda za ta iya shaƙar numfashi cikin sauƙi ta hanyar sanya mata fulo a bayanta. Wayarsa ya zaro a hanzarce ya shiga kiran wata namba. Bai jima yana kiran ba aka ɗauka, inda ya juya baki zuwa yarensu na sojoji ya fara magana. Ya jima yana magana a gaggauce sannan ya katse kiran yana bin mutanen da ke falon da kallo. Ya ce, "Ku yi haƙuri, na zartar da hukunci ba tare da sanin ku ba. Haka kuma ba wai na raina kulawar da kuke bata ba ne. Ba wai na raina kulawar da kuke bata ba ne a matsayinku na makusantanta, sai dan kawai ta samu sauƙin ciwon da ke cinta a cikin jikinta. Shi yasa na kira akan ciwon don neman taimakon su. Don haka zan yi mana booking na flight ni da ita da kai," ya nuna Abu Sadiq, don ku tafi tare sabida ta dinga ganin wanda ta sani.
Bai jira cewar su ba ya miƙe ya fita da sauri. Yana fita mota ya koma tare da buɗe system ɗinsa ya fara shirye-shiryen yi musu booking flight zuwa birnin tarayya Abuja ta yanar gizo. Cikin sauƙi ya gama komai sannan ya koma falon ya ce, Ku fito da ita ba sai an ɗaukar mata kayan sawa ba, suna da komai a can. Godiya suka dinga zuba masa tare da sanya wa rayuwarsa albarka. Amma Sam Hamid ya furje ya ce sam baya buƙatar godiya saboda ya yi mata sabida Allah da kuma alaƙar da ke tsakanin ƙanwarsa da kuma ita Amira. Fito da ita aka yi a kan wata kujerar roba ta yadda za su ji daɗin ɗaukar ta, suka fito farfajiyar parking space ɗin da Hamid ɗin ya yi fakin motar. Suka sanya ta a ciki sannan suka rufe. Falon Abba Abu Sadiq ya koma don ya sanar da shi halin da ake ciki, gudun kar ya ji batun daga sama. Da sallama ya shiga falon. Hajiya na zaune tana cin tuwon shinkafa miyar taushe. Ko kallonta bai yi ba ya wuce direct babban falon Abba. A zaune ya same shi ya yi shiru, wanda hakan ya bashi tabbacin tunani Abban yake yi. Da kulawa ya dube shi ya ce, "Sannu Abba." Abba da ke zaune firgigit ya ce, "Babana, har ka fito kenan, ya muka ji da fargaba kuma?" Abu Sadiq ya ce, "Alhamdulillahi Abba, dama zuwa na yi na sanar da kai cewar za mu wuce da Amira Special Nigerian Hospital Army da ke Abuja saboda yanayin rikicewar jikin nata." "To ubana, hakan ma yana sa kuma ku je a sa'a, ita kuma Allah ya bata lafiya." Da amin ya amsa sannan ya miƙe ya fito daga falon zuciyarsa duk a dagule. Yana fitowa motar ya buɗe ya shiga ba tare da ya iya furtawa mutanen da ke tsaitsaye a gurin ko da kalma guda ba saboda damuwar da ta yi masa yawa. Bayan motar Suhana ta buɗe ta shiga tana mai share hawayenta. Kaftin Hamid ya figi motar suka fice daga gidan saboda kar lokaci ya ƙure musu, don jirgin ƙarfe 6 PM za su bi. Direct gidansu ya nufa da ke Rijiyar Zaki, tafiyar minti 5 suka yi ya iso ƙofar gate ɗin ma keken gidan nasu. Sannan ya juya ga Abu Sadiq ya ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ina zuwa, bari na yi sallama da Momi sai na fito mu wuce." Da sakin fuska Abu Sadiq ya ce, "Ba damuwa Captain, ka je ka gama duk abin da za ka yi." Ya faɗa yana kallon fuskar ƙanwarsa wadda kanta ke kwance bisa cinyar Suhana, bata ma san a wacce duniyar take ciki ba. Zarce sannan ya dawo ya ce, "Suhi, fito ki wuce gida." Kallonsa ta yi idanunta cike tab da ƙwalla, za ta yi magana ya daka mata tsawa ya ce, "Ki fito na ce." Jikinta na rawa ta ɓalle murfin motar ta fita tana kuka, sannan shi ma ya bi bayanta. A falon ƙasa ya samu Momi, don haka ya haura sama da sauri ya canza kayan jikinsa zuwa ƙananan kaya. Sannan ya fito falo ya zauna daga gefen Momi ya ce, "Momi, zan je Abuja yanzu, kiran gaggawa ya same ni. Zan tafi da Aisha airport, in ya so sai ta dawo da motar gida, ni kuma na wuce." Ya faɗa yana miƙewa da hanzari. Har ya kai bakin ƙofan falon ya juyo ya ce, "Please Mom, ki kula da yaran nan don Allah, banda yawo don Allah." Dagowa Mom ta yi masa sannan ta ce, "Don gidanku ba zan kula da su ɗin ba, tunda dama can kai kake sa ni kula in kula da su ɗin, tuzurin banza," ta faɗa tana bin sa da harara. Dariya yi mai sauti sannan ya ce, "Don't worry Mom, with time ai insha Allah zan yi. Zan tafi da Yusuf direba kawai in ya so sai ya dawo da motar, ba sai na je da Aisha ba saboda ban son yawon dare." Taɓa baki Mom ta yi sannan ta kalle shi ta ce, "Allah ya ba da sa'a Captain, Ubangiji ya tsare min kai daga dukkan sharri sannan ya dawo da kai lafiya." Murmushin jin daɗi ya yi sannan ya fice daga falon a hanzarce saboda gabatowar lokacin tashin flight ɗin nasu. Tare da Yusuf suka tafi airport ɗin saboda ya dawo da motar zuwa gida. Ƙarfe 5:30 daidai suka isa filin jirgin na Malam Aminu Kano. Ba su jima da zuwa ba lokacin tashin su ya cika. Ƙarfe 6 daidai jirgin su ya ɗaga zuwa birnin tarayya Abuja. Cikin mintunan da ba za su gaza 40 ba suka isa garin na Abuja, inda jirgin su ya sauka a babban filin jirgi na Dr. Nnamdi Azikiwe. Tun kafin isowar motar asibitin ta iso tana jiran su, cikin mintunan da ba za su gaza 10 ba suka fito da ita. Wasu nurses sanye da fararen kaya suka iso gare su tare da wani madaidaicin gado suka ɗora ta a kai. Cikin hanzari suke komai gami da ƙwarewa, a nutse suke tura gadon har suka kai ga babbar motar ambulance ɗin suka sanya ta.
Ciki suka rufe, wanda hakan ya yi daidai da isowar wata baƙar Benza C350 gurin, sai faman walwali da sheƙi take na sabunta. Buɗe murfin ƙofofin gaban motar aka yi gaba ɗayansu lokaci guda wasu matasan sojoji suka fito sanye da yunifom suna masu sara wa Kaftin Hamid Alkasim Malumfashi cike da girmamawa. Murmushi kawai ya yi musu sannan ya ja hannun Abu Sadiq wanda ke tsaye yana kallon su da mamaki tun isowarsu. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin soja mai sauƙin hali da kirki irin Hamid ba, lokaci guda kuma ya saki murmushi a lokacin da ya tuna karamcin mahaifiyar Kaftin Hamid ɗin. Ya yarda da cewa mutuntaka ma gadonta ake yi, ba wai taka haye ba. Hamid da kansa ya buɗe wa Abu Sadiq murfin motar saboda a cewarsa wai baƙonka tamkar sarki yake a gare ka. Mutunta baƙonka wajibi ne yayin da ya tattaki daga wani guri mai nisa zuwa gare ka, ko da kuwa tafiyar bata fi kimanin taku 10 ba, in ji Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a.